Lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ke. Masu kallo, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokacin da muke kawo muku shirin Lafiya Uwar Jiki, wanda yake zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Shirin Lafiya Uwar Jiki shiri ne mai ilmantarwa da ma faɗakarwa da muke gayyato muku ƙwararrun likitoci da jami'an lafiya domin tattaunawa da warware muku abin da ya shige muku duhu dangane da lafiyar ku da ma tsaftar muhallinku. Sunana Safiya Isa Aminu, wanda ni ce zan jagoranci gabatar muku da shirin a yau. A yau maudu'in da za mu tattauna a kai shine cutar ciwon siga, wanda a Turanci aka fi sani da diabetes. Duba da cewa cutar yanzu ta zama ruwan dare, ba manya ba, ba ƙanana ba. Kuma domin tattauna wannan batu muna tare da Dr. Khadija Abubakar Sadiq. Amma kafin mu shigo muku da bakuwar tamu, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Kar ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu dawo ba da jimawa ba. Ku dakace mu. To madalla masu kallo, barkanmu da dawowa. Shirin Lafiya Uwar Jiki kenan da ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Kuma maudu'in da za mu tattauna a kai shine cutar ciwon siga, wanda aka fi sani da diabetes. Domin tattauna wannan batu muna tare da Dr. Khadija Abubakar Sadiq. Dakta, muna miki barka da shigowa shirin namu.
Barkanmu dai.
Duba da cewa dai ba bakuwar fuska ba ce. To kin dai ji batun da muke son mu tattauna a yau, wato cutar ciwon siga kenan, wanda yanzu ta zama kamar ruwan dare, ba manyan ba, ba ƙananan ba, ba tsofaffi ba. To amma masu kallon mu za su so su san menene ciwon siga.
Kafin mu faɗi me ciwon sigan, bari ɗan yi ɗan bayanin guntun yadda ake sarrafa ta a jiki. Idan a duk lokacin da mutum ya ci abinci wanda yake da siga a ciki, akwai wani sinadari da ake ce ma insulin, wanda wani gaba a jiki da ake ce ma pancreas, ina ga a gangare Hausa ko tumburkuwa ake cewa, amma dai zan yi using pancreas
din. Kowa ya fi sanin haka.
Yawa, duk lokacin da muka ci abinci wanda yake da siga, sai wannan pancreas din ya yi releasing shi sinadarin insulin, wanda shi insulin ɗin nan shi yake taimaka ma ita wannan sigar ta shiga cikin ƙwayoyin halitta na gaɓoɓi jiki daban-daban, ta samar da kuzarin da sigan take badawa don a samu yin aikin duk abin da ake so a yi. To idan ya zamana akwai ƙarancin wannan insulin ɗin, ko kuma babu shi gaba ɗaya, ko akwai shi amma baya aiki yadda ya kamata, sai ya zama sigar tana nan za ta ƙaru, za ta taru a cikin jini. Idan aka auna za a samu matakinta ya wuce abin da ya kamata. To a nan ne za a ce mutum yana ɗauke da ciwon siga.
To amma wane mataki ne ake son ita sigan ta zauna?
A duk ya danganta da yanayin mutum, ko azumi ko a bayan abinci. Bayan idan mutum yana azumi, ya kamata azumi mutum dai bai ci abinci ba, bai sha ruwa ba, ko kuma bai ci abinci ba, ruwa kawai ya sha, ba dai abin da yake da sinadarin siga a cikin shi, ya kamata sigar a koda yaushe tana ƙasa da awon 6 a ma'auni, ko kuma 200 a wani in an wani ma'aunin. Amma masu ƙananan lambobin sun fi sauƙin riƙewa, ƙasa da 6. Bayan kuma mutum ya ci abinci, a kowane lokaci ya kamata tana ƙasa da awon 11.1. Daga 11.1 har zuwa abin da ya kana ƙasa. Shi kuma shine a lokacin da koda yanzu mutum ya gama cin abinci bai kamata ta wuce haka ba.
Haka ba, eh. To amma za mu ce shi wannan ciwon sugan akwai wata ƙwayar cuta da ke haddasa shi ne?
Ciwon siga ba kaman irin cututtukan da za a ce ga takamaimai abin da ya kawo shi ba, kaman kiwo ko ciwon zazzaɓin cizon sauro ko dai haka irin haka, ba ya da abu ɗaya takamaimai da ya kawo. Saboda ma rabe-raben shi kowanne akwai abubuwan da ake alakantawa da shi, wanda in sun haɗu, wannan ya haɗu da wannan, ya haɗu da wannan, sai ya zama na mutum yana iya zuwa sigan shi ta hau har a ce yana da ciwon.
To amma duba da yanzu zaki ga ana ta samun ƙaruwar Su wannan masu ciwon sugan da sauransu, za mu ce ana gadon shi ne a jini?
Yana kan karuwa kusan kullum, za ana ta samu, kuma ba a nan ɓangaren kaɗai ba ma, duka duniya ne. Akwai inda gado yake da tasiri a ciwon siga, akwai kuma wanda baya da alaƙa da gado.
To amma za mu ce yanayin cimanmu ne ke sa ana samun karuwar shi, koko me yake kawo ake samun karuwar shi?
To kin ga in muka ce karuwan nashi yanzu, za mu iya duba da yawan al'umma yana karuwa a duniya, sannan ci gaba ya karu. A da babu yan ma'aunin da nan da nan shi awon siga za a iya yin shi cikin sakan 30 ko ƙasa da haka.
A samu sakamako.
A samu sakamako, wanda ko a cikin ofishin ma likita a inda ake zaune za a dan tsikar hannu a auna. To kin gani, tunda an samu ma'aunai da yawa yanzu, za a fi sanin sigan ya hau fiye ga da da babu su, sai an yi dogo dogon abu. Sannan kuma yanayin rayuwarmu ta yanzu ta da bambanci da na iyayenmu da kakanni. Sun yi fi cin abinci masu lafiya kuma sun fi mu motsawa, saboda rashin motoci a lokacin isassu da abubuwan hawa, ana tafiyan ƙasa, ana motsa jiki.
Eh, tabbas.
Suna taimakawa wurin Da zuwa gona da ayyuka da
Zuwa gona ma. Yanzu mu duk zaki ga mota, gonan ma yanzu an yi abin da zai biye ma komai, duka akwai shi.
To kiga su ma suna ƙara. Sannan akwai kafafen yada sada zumunta da yada labarai, su ma sun yawaita yanzu. Wani ma bai san menene takamaimai ba, amma idan ya dan ji ana magana zai ji, a to ani ma ina da wannan da wannan, bari in je in duba ko ni ne. So duk dai suna ƙara yawan yanda ake ganin kullum kullum akwai su.
To amma za mu ce shi wannan ciwon suga yana da nau'i daban-daban ne koko duk dai ɗaya ne?
A'a, yana da nau'uka daban-daban.
Kamar wane da wane kenan?
Akwai wanda ake ce ma type 1, akwai wanda ake ce ma type 2, akwai wanda ake ce ma na masu juna biyu suke yin shi, shi ma zaunanne ne daban. Sannan akwai wanda wasu abubuwa suke kawo shi, cikin 'yan kalilan waɗanda su idan aka iya magano abubuwan aka kawar da su, ana iya samun daidaituwa. To shi type 1 ɗin nan ba su da yawa masu shi, yawanci ma su ne ake gani a ƙananan yara. Za a iya samun yaro ɗan shekara 3, 6 ko 7 yana da ciwon siga. Akwai kuma type 2 ɗin, shine wanda kusan kashi 90 har zuwa 95 shi ake gani, shine muka fi gani a yau da gobe, wanda yake da alaƙa da gado da kuma rashin motsa jiki. Sannan akwai ƙiba, wadda dai ba ƙiban jiki ba gaba ɗaya, tumbi, kitsan tumbi shi yake da alaƙa da ita. Sannan kuma da rashin cin abinci mai lafiya, ba yawaita cin ganye da kayan itatuwa, sai a dinga cin yawancin kayan fulawa, soye masu duka suna da zaki da yawa suna sakawa. Shi kuma na masu juna biyu, kawai a lokacin da ake da juna biyu sigan take hawa, bayan an haihu za ta daidaitu, komai ya zama daidai. Sannan sauran waɗanda suke da alaƙa da wani abu, kamar shi wannan gaban jikin da yake sa insulin ɗin da yake Daidaita, yawwa.
daidaita.
Wani abun yana iya kama shi, kamar ko infection, sai ya dan kumbura, sai ya zama na baya aiki daidai, ko wani abu ya toshe shi, wanda idan an gano ta wannan aka kawar da shi, shi za a daidaita, sai ya zama ma kamar an ce ma mutum ya warke da ciwon Amma dai ba su da yawa gaskiya.
suga. Shi wannan ba na To amma me bambancin tsakanin shi wannan type 1 da type 2 din?
Tun daga dukansu dai akwai matsalan sarrafa sigan a jiki, amma shi type 1, shi wannan insulin din gaba ɗaya ba su da shi a jikinsu kwata-kwata. Don haka ba yanda za a yi sigan su ta daidaitu, sai an ba da insulin ɗin nan ta waje ta hanyar allura. Su kuma masu type 2 suna da insulin din, amma wa'yancan matsalolin na ko kiba da rashin motsa jiki da rashin cin abinci mai kyau sai ya sa shi insulin din baya wadatarwa. Kuma idan aka daɗe ma yana iya zama akwai shi ɗin, amma jikin Kusan kamar ya rena shi, kana nan amma ba zan buɗa ba sigan ta shiga cikin gaɓoɓin jiki. Sai ya zama kamar ga ƙoshi kuma ga yunwa, akwai sigar da yawa amma kuma ba ta aiki a jiki.
Ga yunwa, Ba ta aiki.
To su ne dai mafiya. Sannan shekarun, wancan an fi ganin shi a ƙanana, 'yan ƙasa da shekara 20 haka ƙasa, da kuma shi kuma wannan type 2 ɗin yawanci waɗanda girma ya kama, amma yanzu ana ganin su ma ko a waɗanda suka wuce 'yan 20 da ɗoriya ɗin.
To amma wannan type 1 ɗin yawanci na yara, wani bin zaki ga akwai abin da ina ga kaman ko daga asibiti ne kuke ba su wanda ake liƙa musu ɗinnan da ake sa musu allura ta jikinsu. Za mu ce yana taimakawa wajen ya warke ko kuwa shikenan ya zama dindindin za su tashi har su girma da shi wannan diabetes ɗin?
Wannan abin da ake bada ci gaba ne ya kawo, a maimakon kowane lokaci sai an je gurin wanda zai yi allura, saboda shi wannan insulin din a kowane lokaci da muke, safe, rana, yamma, dare, yana lura da yanayin siga. So akwai wanda bayan mun ci abinci ake suke yake fitowa da ƙarfi saboda ya saukar da ita. Akwai kuma wanda ba mu ci abincin ba ma daidai zai dinga fita a hankali. To wannan abin da ake basu su goya kusan yana dan kwaikwayon yadda jiki yake yi ne, sai ya zama na ba sai an yi ta je duba duba ba, kawai in aka saita shi a kowane lokaci zai dinga zubda abin yadda ya kamata.
Ya kamata. Kuma idan ya kai wani, za mu ce wani lokaci ko watanni ko shekaru, za mu ce kuna cirewa kuma yaro ya ci gaba da hidimomin shi?
A gaskiya inda type 1 ne shi babu abin da za a ce, saboda shi kan shi insulin din babu shi a jiki, dole sai an ci gaba da ba ma jiki shi ta hanyar wannan famfon ko sirinji saboda ya taimaka ma siga.
Okay. To da na ɗauka kila idan yaro ya girma jikin zai fara kawo wannan, ko da kila rashin girman yaron ne kika.
Mafi akasari akwai abin da yake kawo shi shine garkuwar jikin mutum da kanta ita ce take fitar da wasu sinadarai da suke zuwa shi wannan gaban da yake sa insulin din, sai su ji mata ciwo, sai ya zamana ma kamar ta mutu. Don haka ba za ta ma iya aikin ba.
aikin
To kuma idan ya riga ya tabu ba za a iya ba, abin da zai warke bane ya dawo ya ci gaba da aiki.
Eh, na gane. To amma menene za mu ce, menene abubuwan da suka fi haɗarin idan sa za mu ce kama wannan cutar ciwon sugan?
Duka daman abubuwan wannan ne zai haɗu da wannan da ya haɗu da wannan. Idan mutum yana da gado na type 2 kenan, da shi da wanda ba ya da gado kaman ko iyaye ko kakanni ko cikin yayye da ƙanne ko kawanni, in suna da shi, wanda ba ya da shi a zuri'ansu da wanda yake da wannan ɗin sai ya fi samun ya zo ya bayyana shi. Sannan kuma sai a hada da rashin cin abinci mai lafiya, a sha siga, a ci fulawa, a ci biskit, a ci chocolate, ba a cin abincin ƙwarai, sannan ba a motsa jiki. Exercise tana da wahalan yi, kuma dai in ce gefen nan da muke tana da nauyin yi, an fi kawai za a ci a kwanta.
Sosai.
To kin ga ba a motsa jiki ba kuma an jibga jiki. Ya kamata in an motsa, wanda aka cin zai kona, za a yi zufa, zai shiga, ba zai zauna a jiki ba. To in ba a motsa jiki ba zai zauna, kiba za ta shigo, tumbin ciki zai zo, shi ma zai zo ya kawo nashi tasirin a jiki, sai ya zamana bayan lokaci kankani duka abin zai zo sai su haɗe, sai abin ya bayyana.
To za mu ce akwai wasu alamomi dai da dole mutum zai fara gani kafin ya je asibiti idan yana zaune a gida. Waɗanne alamomi ne mutum zai fara gani ya san cewa ka kila akwai fa alamun ciwon suga a jikina, ya kamata in je wurin likita?
Ba kowa ne yake samun alamu ba, wasu kawai sai sun je asibiti don wani abu ne za a auna. Amma dai mafi yawanci yakan sa kasala. Sannan saboda sugarin ya yawa a jiki, sugan ta yawa a jiki, yana sa yawan fitsari. Wani zai iya a cikin daga safe zuwa yamma ba adadi, ba zai ƙirga so nawa ya fitsari ba, fitsarin kuma da yawa. Da daddare yakan iya har wani lokacin so 5. Yana iya ma hana mutum bacci. Sannan bayan ga fitsarin da yawa kuma akwai yawan jin kishirwa, ana fitarwa ana sha. Wani zai iya jakan Watan nan wadda take da ƙwarori 20 zai iya shan dukanta a wuni.
A wuni.
Sai a yi tunanin ko a kai a wannan dama mai shan ruwa ne. Sannan kuma yana sa yawan jin yunwa, saboda akwai sigar a jiki amma ba ta shiga. Ƙwayoyin halittan ba sa samun abin da suke buƙata, da haka jikin zai yi ta jin yunwa yake ji.
Yunwa.
Sannan na hudun su sai mutum ya yi rama. Wani zaki ga yana da jiki sosai a da, in kaɗan yi kwanaki baka gan shi ba, ka gan shi ya zabge.
Ya zabge.
Saboda tunda sigar ba ta shiga, jikin zai dinga kakkarya kitse da protein ɗin gaɓoɓi saboda dai a dai samu a ba su su samu kuzari.
Yana amfani da shi.
To wasu kuma sai idan ya fara taɓa wasu gaɓoɓin jiki ake samu a auna, amma dai waɗannan su ne mafi akasarin alamomin shi.
Amma to akwai, zamu ce zai iya zama a jikin mutum ba tare da ya nuna wata alama ba kenan?
Kaɗan kaɗan yake.
Ok, baya nuna bayyana gaba
ba lokaci ɗaya ba. Idan ya zo mai lokaci ɗayan, wani lokacin ya yi ta bada ɗan alamun kaɗan, ila kawai rashin kasalan, rashin kuzarin. In mutum ya ɗan kuma huta, sai wani abin ya sa ci, ko kuma idan an ɗan ci wani abu mai lafiya ko an ɗan motsa jiki.
Ci gaba da hidimar shi. Eh, sai a koma.
To sai su yi ta yi. Wani lokacin idan ba su ba ma mutum wa'annan fitsarin da yawan ba da shan ruwan, ko kuma in mutum bai mai da hankali ba, kawai wani zai tunanin to ai ni dama haka nake, ina shan ruwa kuma na sha ruwa ai zan yi fitsari.
Eh, haka ne.
Sai a kula. Wani lokacin wani zai zo ido sai ya fara yin bishi-bishi. In aka zo dubawa asibiti sai a ga to ai siga ta hau har ta fara taba idon.
Ido.
Ko kuma idan wani ma zai zo ma bai ma san inda yake ba, sai ya zo sai an je ne sai ya auna, sai a ga ta ƙure ma'auni. To haka dai.
To a bayanin ki ɗazu kin bayyana cewa akwai ɗan wani ci gaba da ya zo da za a iya ma nan take a tsikare hannun mutum a ga, amma banda baya ga shi wannan gwajin, akwai wasu sauran gwaje-gwaje da kuke yi a asibiti?
Idan mutum ya zo, ko ba dan ya ba da damuwa ba, ya kamata dai a cikin dai aune-aunen da za a yi za a san ya yanayin sigan ka, saboda in an samu matsala tun da wuri ana a ɗora mutum kan mataki. Wannan awon yana da sauƙi, ba sai an tafi an biya kuɗi a lab, an dawo an ja jini a jijiya, an yi jira
Ce ma a jira kafin sakamako ya fito.
Yawwa, kawai sannan mutum zai iya yi, kuma allurar ai karama ce, ciwon ta baya da ƙarfi sosai irin na waccan. Aka ɗan tsika aka ɗauka za a gani. To daga nan kuma za a bi shi da wasu aune-aunen, sannan sai an duba mutum ya ci abinci a lokacin ko kuma bai ci ba, don a san yadda za a duba awon. Akwai kuma awon da za a yi zai duba cikin wata 3 da suka wuce, shin yaya duka in an haɗa yanayin sigan jinin take. Wannan kusan ya fi amfanin tantance wata 3 da suka wuce ya mutum ma gaba ɗaya yake, don kila a lokacin da aka aunan bata hau yanda ya kamata ba, amma ta yi ta yi tana taruwa. Sannan baya ga nan za a yi kuma wasu aune-aune, za a duba koda, za a duba fitsari a gani. Idan sigan ta yi yawa da a cikin jini, tana iya a cikin fitsari ma za a ganta. Sannan da wasu sauran aune-aune dai duk dai don a duba yanayin jiki.
Eh, to akwai shi wannan da ake kira fasting blood sugar ɗin nan. Menene shi ma dai tukuna fasting blood sugar ɗin nan?
Shi ne awon da ake yi a gani ya yanayin sigan jinin mutum take a lokacin da bai ci abinci ba. Idan ana so a auna ta, za a gaya ma mutum zai zo awon da safe bayan ya yi azumin awa 8 zuwa 10 haka bai ci abinci ba. Ana iya ce ma mutum daga ƙarfe 10 na dare karka ci ko a komai, karka sha komai zuwa ƙarfe 8, kafin dai 10n safe, saboda in aka wuce awannin kuma ya tashi daga wannan kimar, sai a auna a gani.
Sai washe gari kenan, ba za a iya yi a ranar.
Saboda idan ya wuce awa 8 din zuwa 12 ba za a samu saboda azumin ya wuce wani mataki, wasu sauran sinadarai za su fara shigowa saboda taimaka ma jiki.
Ok, sakamakon da ake so ba.
To haka ake, sai a auna idan ya wuce 6 a ma'auni. In mutum ba ya da alamomin na fitsari da yawa da shan ruwa da yawa da rama, za a iya ƙara aunawa na biyu saboda a ƙara gani shin tana nan har yanzu. In dai ta ƙara wucewa hakan, za a iya cewa mutum yana da diabetes. Amma idan bata hau ɗin ba, Kin ga shi ya fi nuna ainihin yanda yanayin jiki yake.
To akwai kuma shi wannan test ɗin na HbA1c test ɗin nan, shi kuma menene wannan test ɗin?
Sunan shi HbA1c, yana nufin glycated hemoglobin. Shi saboda masana sun nuna a wata 3 red blood cells mu suke yi kafin su mutu, wasu su zo su ci gaba, wasu kowanne da yanda ake, saboda kullum ake yin su. To kin ga wata 3 nan yana nuna a cikin wata 3n da suka wuce wanne ne cikinsu ya yi ta mannewa da siga, sai a ƙirga adadin. Shi ma yana da level, percentage ne ake dubawa, ɗago 6.5%, wanda idan aka yi in ya wuce haka yana nuna a cikin wata 3n da suka wuce siga yana ta yawa a cikin jini ba a duba ba. In kuma yana ƙasa da haka, to ya nuna ko da akwai shi ɗin bai kai matakin da za a ce akwai damuwa ba. Sannan ana amfani da shi idan an ɗora mutum akan magani. Ya kinga ana tsammanin bayan an ɗora mutum akan magani sigan za ta daidaitu. To amma idan aka ba da wata 3 aka auna, idan ya nuna yana nan sama har yanzu, za a duba shin mutum yana yin abin da ya kamata ko maganin ana shan shi.
Yanda ya
Sannan kuma za a iya gano in maganin baya yi, in yana sha kenan ana yin duka sauran ka'idojin, sai a san kuma yadda za a ƙara
a biyo ma lamarin. To ta yaya shi cin abinci mai kitse ko sukari zamu ce yake taimakawa wajen yada shi wannan cutar ciwon siga din?
Akwai yadda ake tunanin duk dai kana cin abu mai siga za ka zo ka yi ciwon siga, tunda ana tunanin sigan siga ne kawai.
Samu
Ba sigari kawai na abinci ne yake da siga ba. Yes, yanayi na abinci wanda shi glucose ne wannan, amma abinci kamar shinkafa, doya, taliya, dankali da ita ainihin sukarin, dukansu suna da carbohydrate a ciki. To idan aka ci shi aka jiki ya sarrafa shi, shine za a koma ya kakkasa shi cikin su kala-kala daban har glucose din ya fito a ciki, wanda ko siga kaɗai muka sha shi ma ita ma glucose din ne a ciki. To idan mutum yana shan su da yawa, zai zama na a kowane lokaci sigan jikin za ta dinga hawa. Tun insulin din yana zuwa yana saukar da ita, yana daidaitawa. In abun ya wuce mataki zai gajiya, na gaji, ko kuma su kansu ƙwayoyin jikin sai su daina. Idan da yana sa sigarin ya shiga cikin jikin ya bada kuzari, ko kuma inda ake adana shi a cikin hanta da su gaɓoɓin jiki, sai zamana ba sa shiga, saboda an yi ta yin, an yi ta yin, ba a bashi lokaci ya huta. To haka zalika shi ma kitse, su kuma abin da yake kitsen gurin tumbi yana saka abubuwan da za su sa kumburi haka, ban abin da ake ce ma inflammation. To shi idan ya daɗe yana yiwuwa zai zo ya sa shi ma insulin din zai zo ba zai iya yin aiki yadda ya kamata ba, sai a samu resistance, kuma daga nan sigan sai ta ƙara yawa a jini, sai kuma komai ya fara bayyana.
To dakta, za mu je hutun takaitaccen lokaci, ke ma ki ɗan numfasa. Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin tattaunawa mu da Dr. Khadija Abubakar Sadiq, amma kafin mu ci gaba da shirin namu za mu je hutun takaitaccen lokaci. Kar ku nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu dawo ba da jimawa ba. Ku dakace mu. Ta madalla masu kallo, barkamu da dawowa. Har yanzu dai shirin Lafiya Uwar Jiki kenan ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Kuma maudu'in da muke tattauna a yau shine cutar ciwon siga da matakan kariya. Kuma domin tattauna wannan batu muna tare da Dr. Khadija Abubakar Sadiq a ɗakin shirye-shiryen namu. Dakta, muna miki barka da dawowa.
Malama Safiya.
Yau wato akwai, zamu ce shi wannan cutar ciwon sugan, zamu ce wajen ta gefen motsa jiki kuma idan muka bullo ta wannan gefen, zamu ce tana taimakawa wajen rage yaduwar wannan cutar.
Tana yi sosai, kuma ita ta mafi amfani a gurin rigakafi kafin ma mutum ma ya kamu da ita, za ta iya taimaka ma mutum. Sannan waɗanda suke da ita tana taimaka ma rage ta.
Amfanin motsa jiki yana da yawa a jiki, amma da dangane da sigan, idan mutum ya ci abinci mai siga da yawa kuma ya motsa jiki, gurin motsa jikin nan wannan sigar ƙwayoyin jikin za su yi amfani da ita, za a yi zufa, za ta motsa, don haka ba za ta taru da yawa a jiki ba saboda an yi amfani da ita.
An ta
Kin ga yana da bambanci da wanda kawai ya ci ya kwanta, tana nan za ta taru, daga nan za ta je za a tara ta a hanta, a sauran sassan jiki, sannan in ta yi yawa ma za ta yi zamanta a cikin jinin, abin da zai sa ta yi ta karuwa kenan.
Da sauran. To amma za mu ce wasu magunguna za mu ce ko dabaru kuke bi wajen kula da masu wannan ciwon siga ɗin?
Kowane kalan ciwon siga yana da nashi kulawan da ake bashi.
Ke ba shi, eh.
Su masu type 1 insulin ne kawai ake masu amfani da shi, saboda dole kowace siga kafin ta shiga cikin jiki sai da sinadarin insulin din.
Shi ne kawai matsalansu. Insulin.
To idan an ba su shi, duk abin da suka ci zai daidaita shi, saboda shi insulin din abin da yake ƙoƙarin yi, ita sigar kar ta zauna a jini.
Okay. Okay.
Da an ci abinci idan ya fito, ƙoƙarin da yake yi su shiga cikin ƙwayoyin jiki, cells kenan, saboda su samu a yi amfani da su.
Yeah.
Sannan wanda ya rage sai su maida shi cikin hanta, sai a adana shi da kuma sauran gaɓoɓin jiki su muscle da fat cell ma.
Yeah.
Wanda shi kuma amfanin ajiyar, idan mutum ya ɗan yi awanni bai ci abinci ba, sai a dawo da shi cikin jini, sai ya samar da a cike wannan gurbin shine.
Okay. Okay. Ya cike wannan gurbin kenan. Eh.
To su kuma masu type 2 suna da insulin ɗin, amma magani zai taimaka wa sigar ta sauka. Da maganin da insulin ɗin sai zo su taimaka sai a samu sigan ta daidaita. Kuma magungunan kala-kala ne, wasu guda ɗaya ya ishe su, wasu sai an haɗa biyu, wasu ma har uku.
Ta daidai.
Wasu masu type 2 ɗin ma bayan wani lokaci kaɗan sai an haɗa musu da insulin ɗin, saboda yana gajiyawa, yana ragewa, sai ya zama kusan makaman ba su da shi.
Okay.
Tunda kin ga shine wanda ake gani mutum zai shekara 40, 50 da shi, gaɓoɓin jikin ma sun ɗan fara gazawa.
Sosai yana gaza, eh, gajiya.
Masu juna biyu su kuma nasu yawanci su ma insulin ɗin ake musu amfani da shi, wasu kuma sai a ɗan haɗa da magani.
Okay.
Ba kuma kowa ne dole sai ya sha maganin ba, wani kawai idan ya kiyaye abin da yake ci, ya dinga motsa jiki, sigar ba ta wuce wani mataki, za a iya daidaita da ita har ma ta sauko.
Eh. To amma su wannan masu cutar siga, za mu ce ciwon siga, idan aka tabbatar musu a asibiti cewa suna da wannan ciwon siga, akwai wasu abinciccika da kuke ba su shawarar cewa su guje musu, su guje ma cin su a wannan lokacin?
Yawanci mutane suna ta in kana da ciwon siga gaba ɗaya duk abin da yake dangin carbohydrates ba shi ba ne. To gaskiya ba haka ba ne, saboda shi carbohydrate ɗin shine yake ba da kuzari mafi sauƙi a cikin dukkanin abinci fiye ga su nama da kitse. Don haka jikin yana buƙatar shi don alama yau da kullum.
Eh.
Ƙwaƙwalwa na buƙata, zuciya na buƙata, kowane sashen jiki yana yi.
Ana buƙata.
Abin da ake don haka ba a cewa su daina cin komai gaba ɗaya kwata-kwata.
Gaba ɗaya.
Kimantawa ake yi.
Okay.
Idan mutum ya saba cin in shinkafa zai ci, kawai za a ci ta fara zalla, ƙila da miya ko nama, sai a nuna musu yadda za su daidaita abincin. In aka kasa yawan abin da mutum zai ci kashi uku, kashi ɗaya sai ya zama shinkafar ko tuwon ko dankali ko doya ko ma menene, sai kashi biyun sai ya zama an sirka shi da ko wake ko nama ko protein ko wani protein ko alala ko kuma ganye.
Eh. Eh. Ganye.
Yana taimakawa an ba ma jikin sinadarin carbohydrate ɗin, amma ba a bashi yanda zai cutar da shi ba.
Eh.
Sannan su kuma sauran za su ƙosar da mutum, sai ba za a ji yunwa ba nan kusa, saboda su a hankali suke ƙara yanayin sigar jiki.
Yunwa. Jikin mutum.
Kuma kafin su bar jiki su ganye da mutum zai daɗe yana jin ƙoshi, sai dai kawai ƙila ka nema ruwa.
Eh, sosai kam. To amma meye haɗarin rashin kula da shi wannan mai ciwon siga idan ba a kula da shi yadda ya kamata ba?
Idan sigan ta daɗe a jiki ba a kula da ita ba, tana iya taɓa sassan jiki kusan ko'ina, akwai yadda za ta yi tasiri. Wasu kuma ma idan sun zo, zai zo da sai an ba mutum matakin gaggawa, idan ba haka ba za a iya rasa rai. Shine zai zo kaman abin da ake ce ma emergency, ko sigan ta hau sosai, wanda in an auna a ma'auni ma ba zai sa error ko high, ya ƙure ma'aunin. Wani zai zo bai ma san inda yake ba, dole sai an kai shi asibiti wanda ke da abubuwan da za a iya amfani da su a saukar da ita, ba ƙaramin asibiti ba. Sannan wani kuma sigan tana yin ƙasa, wanda mafi yawanci ko idan mutum ya sha magani bai ci abinci mai kirki ba, ta sauka, ko kuma ya sha maganin ya wuce abin da ya kamata, ko kuma idan sun sha insulin, sun yi allurar insulin, shi ma ba a ci abinci ba, sai ya zama ta yi ƙasa, wanda in sun zo su wannan sai an ba su sigan sun farfado sannan a ci gaba.
kuma ta dawo da
To wannan shine na mai zuwa da matakin gaggawa. Wanda yake yi shekaru yana yi yana yi shine wanda zai taba ko jijiyoyi manya ko ƙanana. In ya taba ƙananan shine zai iya sa ido, sai ido ya dinga yin yana kaɗan kaɗan, mutum zai dinga ganin idon shi yana yin bishi bishi.
Baya gani.
Baya gani, har idan ba a kula ba ma sai ya zo mutum ya ma daina gani gaba ɗaya. Zai iya taɓa ƙoda ita ma a hankali a hankali, har in ta gaza sai ya zama an fara kumburin kafa, matsala da fitsari, haka har fuska, sai ya zama mutum ba ƙodojin sun ma kasa, sai an yi wannan ko dialysis ko sai an yi dashen ma. Sannan in ya taɓa jijiyoyin ƙananan, abin da ake ce ma nerves, masu idan an taɓa mutum ya ji ko zafi, shi kuma yawanci an fi ganin shi a ƙafa, sai ya zama mutum baya jin taɓi a ƙafa, wanda ake ce ma diabetic foot. Zai iya yiwuwa mutum yana tafiya, wasu sai ki ji sun ce wai suna tafiya takalmi ya cire ba su sani ba, in ba idon su yana kai ba, saboda ba sa maji, kusan kafar ba ta jikinsu.
Wato ita kafan tana tafiya amma ba ta jin
Ba ta jin taɓi, ba ta jin ciwo, ba ta jin sanyi ko zafi. Don haka za ka iya taka kusa.
Ta mutu ma za a ce.
Ta mutu amma tana jiki. To kuma zai iya zuwa wani sai gyambo a kafan, ƙurji ɗan ƙarami sai ya zo, wanda dai bayan ɗan kwana 3, 4 ya kamata ya tafi, sai ya ƙi ya ƙi ci, ya yi wata da watanni, sai ya ta ma ƙara buɗewa, sai a zo kafar ta canja kala ko ta kumbura, har ta zo ta fara wari, wata ta yi baki kirin, mutum ba a iya zama inda yake, sai a yi ta kakkaucewa, har ma in ya kai wani mataki sai an cire kafar, saboda abin ya cutar da kafan sosai. To haka dai.
To amma akwai wasu da zaki ga za mu ce kamar suna dan samun ciwon mantuwa ne za mu ce, ko koya ne zaki ji an ce wai dalilin shi ciwon sugan nan ne. Za mu ce shi ma yana taɓa ƙwaƙwalwa ne ko kuwa?
Saboda duka wayannan jijiyoyin da ake ce ma nerves, su ma tunda suna ga kowane gaban jiki yana da, kamar yadda yake taba na kafan ya zo ya kashe mata Idan ya taba gefen inda mutum yake adana memory, inda zai tuna ko ya manta, in ya taba wannan gefen zai iya zuwa da irin wannan yanayin.
Cinta.
Haka zalika, haka ma wasu za su zo ba sa iya, da sun ci abinci kaɗan sai cikin baya motsawa, kusan baya tafiya zuwa cikin hanji, sai su ci kaɗan sai su ƙoshi, saboda baya iya turawa har ya je inda za a tura shi cikin hanji a tsotsa abin da za a tsotse har ya je a kai ga bayan gida. Da suna da yawa.
Yawa, eh. To za mu ce akwai wasu shawara da kuke ba da, za mu ce iyalai wanda suka kawo 'yan uwansu masu wannan ciwon diabetes, akwai shawara da kuke ba su, wasu matakai da za su bi don kar shi mara lafiyan ya kai har wannan matakin da ake samun shi wannan diabetic foot din?
Shi diabetes, in mutum ɗaya na da shi, kusan ciwon kowa ne na gidan, saboda abu ne da kin ga ba warkewa. Kullum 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 kana da shi, ana buƙatar kulawa daga duk wanda ake tare da shi a kusa. Amma in muka ɗauki ita diabetic foot ɗin nan, ana gaya musu, saboda idan mutum idon shi baya kan kafan ba zai ma san me ke faruwa ba. Ana koya musu tun kafin ma a samu matsalan. Kullum suka zo, Likitan da yake ganin su ya kamata zai duba kafan ya tabbata duk ana jin taɓi, babu canje, babu ciwo. Sannan su kuma sai a ce musu akai-akai su dinga kallon kafansu, idan sun ga ƙurji ko wani canjin yanayi su yi magana. Sannan tsakankanin 'yan yatsu ma a dinga dubawa, saboda idan ba a ɗaga ba za a iya samun abin da zai yi ta ci sai ya yi nisa sannan a gani. Saboda ko gyamban aka samu, idan ba a jin taɓi ba za a ji ciwon da zai dinga yi ba na zugi har a zo a duba.
Cewa akwai ciwo.
Kuma yanayin takalmi ma, in har ba dole ba, rufaffen takalmi ba nasu ba ne, saboda idan ba a jin taɓi, in aka sa takalmi matsatse, yadda kai da kake ji zaka matsi ka je ka cire shi ka ji, su ba za su ma sani ba. Sai in an daɗe da shi an buɗa, sai a gama wani lokacin fatan har ta fara cirewa. Da kuma takalmi mai tauri, shi ma ana gaya musu su yi ƙoƙarin sa wanda yake da laushi da zai dan dinga taimaka ma gudana wa jini a cikin kafar.
To amma za ki ga kamar ɗazu, zan dawo da ke baya dai kaɗan a bayanin ki inda kika ce wasu za ki ga an kawo su ma asibitin ba su san inda kansu yake ba. Wani bin za ki ga wasu daga nan za a ce za a samu shanyewar ɓarin jiki ko wani ɓangare dai na jiki. Za mu ce shi ma ciwon suga ne yake kawo hakan?
Idan ciwon sugan ya ɓaci, ya taɓa manyan jijiyoyin jiki, yana iya zuwa da wannan ciwo shanyewar jikin da ake ce ma stroke. Yana cikin abubuwan da suke kawo shi akai-akai, wanda wasu ma sai a lokacin ne bayan ya faru, a cikin aune-aunen da za a yi asibitin, sai a ga sigan ta hau, sai a gano shine abin da ya jawo wannan matsalar.
To amma ta ɓangaren, bari mu dawo ta ɓangaren yara, su da suke dan samun wannan type 1 ɗin, za mu ce su ma idan ba a kula da su yadda ya kamata ba, yakan zo su samu duk irin su wannan matsalolin da su babbuna ke samu?
Duka matsalar kusan kowa zai iya kamuwa da ita in dai ba a samu sigar ta zama an daidaita ta ba a kowane lokaci, saboda ita ainihin sigan ita ce tuka take zuwa ta sa waɗannan abubuwan, ta taɓa kwakwalwan, ta taɓa ido, ta taɓa ƙoda, ta taɓa sauran sassan jiki. Irin na yara, insulin ɗin idan an samu matsalan an bada abin da ya wuce misali, sigan za ta iya sauka ƙasa sai mutum ya suma. Wannan shine in an kai sai an bada matakin gaggawa, an bada abin da yake da siga ya ɗan ɗago su farfaɗo sannan a ci gaba. Kuma idan ta yi yawan za ta iya sa shi ma su zo daga ciwon ciki, rashin jin ƙarfin jiki haka, ciwon kai, sai mutum ya zo bai san inda yake ba, har da numfashi ake yi wanda yake wari ba daɗi, wanda ake ce ma ketone breath. Yawanci shi na type 1 ɗin nan shi yake kawo shi. Kuma a fitsarin ma idan an auna za a iya samun ketones ɗin a ciki tare da sigan in ta hau.
To amma su ta gefen masu ciki ɗin nan, shi kuma bari in dawo da mu baya dai da haka, su za mu ce ba wai suna da ciwon sigan ba ne, kamar da kika yi bayani cikin ne yake kawo shi. To akwai wanda already za mu ce su suna da ciwon sigan kuma ga cikin ya zo ya haɗu da shi. Wani za ki ga za a ce ma sai an yi sauri, ko a ce ya kamata idan ya kai wani mataki a cire jariri, kar a ma bar matan ta kai lokacin haihuwanta. Za mu ce shi ma yana da haɗari kenan?
Siga na da haɗari ga masu juna biyu, ko da wadda take da shi ɗin ne ta zo ta samu juna biyu daga baya, ko kuma wadda a juna biyun kawai ya same ta, duka yana da illa ga ita kanta mai cikin da abin da ke cikinta. Idan waɗanda suna da sukan ba a kula da ita bayan da ya kamata suka samu juna biyu, yana iya tun gurin halittan yaro ana iya samun matsala. Akwai wanda za a iya samu cikin ƙashin bayansu wani ba zai ma haɗu ba.
Na jaririn?
Na jaririn. Da haka dai sai in an haifi yaron sai a gan shi kamar ma gashi nan, har a yi tunanin ko ba mutum ba ne saboda yanayin halittan yadda za a zo. Amma idan ba a samu wannan matsalan ba ta gurin halittan yaro, yana sa yaro ya girma sosai a cikin ciki.
Wanda zai zo idan shi yasa ake so in aka kai wani mataki a cire yaron, saboda idan girman ya wuce, mace ba za ta iya haihuwan yaron ba da kanta saboda girman, ko kuma idan an yi zai zo da damuwa daban-daban, zubar jini, jin ciwo, ko kuma ma yaron zai iya rasa ran shi a lokacin idan an zo naƙudan ta daɗe, an jigata, ita ma kanta uwar zai iya cutar da ita yanda zai taɓa duka sauran gaɓoɓin jikinta idan ba a kula da shi ba.
To amma shi wannan ciwon sugan, za ki ga wani bin za a asibiti kuna ba da shawaran cewa dai ba a son su ji ciwo, cewan ciwo baya warkewa jikinsu. Menene gaskiya wannan magana a likitance?
Suna da matsalan warkewan ciwo, amma idan sigan ba a samu tana daidai ba, saboda in ta yi yawan yadda take zuwa ta dinga sa kumburin gaɓoɓin jiki, tana ta hana ƙwayoyin da sinadaran da suke idan infection ya shigo, ƙwayar cuta da suke zuwa su tare shi idan ya zo, yana taɓa su, sai ya zama ba su da ƙarfi sosai. Su ma an jagaltar da su, ba za su iya idan ɗan guntun ƙwayan cuta ya shigo su tare shi a samu ya warke, sai ya zama ba sa iya yi yadda ya kamata. Shi zai sa ciwon sai ya daɗe bai warke ba. Sannan ita kanta sigan ma ai idan tana nan, ƙwayar cutan tana samun abin da za ta dinga ci, za ta daɗe, maganin da ake bata ma ba zai iya tasiri saboda tana samun abin da ita ma za ta girma ta ci gaba da zama a gurin.
To amma masu za mu ce tsofaffi kenan, za mu ce a wannan shekarun nasu na tsufa ne sukan samu ciwon sugan, koko dama dai tun mutum na da shi tun a baya kafin ya kai wannan ne yake take zama har wannan lokacin?
To kowanne na iya faruwa. Yana iya yiwuwa mutum yana da ita, tana yi a hankali a hankali a hankali, bata ba da barazana a ciwon shi ba har lokacin. Wani kuma yana iya yiwuwa sai a lokacin ne ta fara haɗuwa, saboda ƙarin shekaru. Kinga yana cikin waɗanda ke yin type 2 diabetes ɗin tare da sauran gadon. So wani yana iya akwai gadon, in shekarun kuma suka ƙara turawa aka zo sai kawai sai a lokacin a duba. Wani kuma ma ba a duban ba akwai shi.
To amma ta wannan za mu ce inda take yaɗuwa ta hanyar gado ɗin nan, akwai wani rigakafi da ake da shi yanzu koko aka yi shi wanda za mu ce ana bayarwa idan mutum yana da shi za a ba shi a ba 'ya'yan shi ya taimaka tun kafin su ma abin ya zo kansu?
Gaskiya ba rigakafin tare wannan cutar, amma amfanin sanin yadda in akwai shi a cikin gado shine zai taimaka ma mutum duka sauran da zai iya yin wani abu a kai: cin abinci mai lafiya, motsa jiki da kulawa zuwa asibiti duka, sai mutum ya mai da hankali a nan, saboda tunda akwai gadon nan, gadon kadai ba dole ne ya sa ciwon sigan ya zo ba. Amma idan ya samu wannan ya zo da ya zo ba ana cin a ci komai ba, a motsa jiki ba, ba a huta ba, kuma ga gadon sai ta zo. To amma idan mutum ya yi ƙoƙarin kiyaye wa'annan, yana iya sa gadon ba zai yi tasiri ba. Sai ko kuma zai iya sa ko da mutum zai yi shi ya samu shekaru da ya dama kafin abin ya bayyana a jikin shi.
Kamar za mu ce mutum za a iya samun shi da shi wannan duka, da type 1 da type 2 din a tare a lokaci guda?
Wani lokaci idan aka samu wanda shekarun shi ba su kai manya ba da ake ganin type 2, kuma ya wuce shekarun da ya kamata, an yana ɗan da gashi nan, sai ka rasa wannan 1 ne ko 2 ne. To amma yawanci dai gaskiya a lokacin da aka samu din za a iya fayyacewa 1 din ne ko 2, saboda shi 1 din aikin ga ba ma insulin din gaba ɗaya. To in dai kuma ya riga yana nan a jiki tun farko, ba zancen a ce 2 ya zo ya shiga a ciki. 1 1 ne.
Okay. To akwai wanda za mu ce ya kamata ki ƙara jama mutane hankali dai. Akwai wanda za ki ga suna da diabetes ɗin, a je a yi ta Shan su wannan maganin gargajiya, baka san inda aka haɗa su ba da sauransu, ko kuma a'a, ai wannan maganin wane ke sha, nima bari in zo in sha, ai tunda ai kaza ne nima nake ji. Ya kamata a jama mutane hankali game da illar wannan abubuwan.
Gaskiya in dai har ba a ɗauki matakin da zai sa sigan nan ta zama an yi controlling ɗinta ba, shan maganin da baka da tabbacin ya yake, menene a ciki, zai iya illatar da mutum. Ya muna ciki akwai abubuwan da za a ce gashi wannan, kuma yawanci sai su ce ai in ka sha za ka warke. Yana sa mutane su ji to tunda an ce zan warke, bari in sha wannan. Yadda za ka iya sani shine in har kana so ka gwada wannan din, ka dinga gwada awon asibiti. Ai idan zai saukar, in an auna za a gani. Idan ba zai saukar ba, za a gani. Ka san to wannan ba maganan ba ne, bari a koma wa'ancan din. Sannan kuma don wannan yana da ciwon suga an ba shi wannan maganin, ba lalle ne wannan idan ya zo ba shi za a yi. Kama tabbatar kana da shi din kuma ka kai matakin shan magani kafin kawai ka ce tun da shi kake sha. Akwai wani lokaci farko farkon da na fara practice ina, an samu incident din, akwai wani magani da aka kawo na diabetes a wani gefen arewa, sai aka lura mutane da yawa suna zuwa a some. Sai da bincike ya nuna akwai wani maganin ciwon siga da aka kawo, saboda akwai waɗanda cikinsu suke saukar da siga sosai. Sai daga mutum ɗaya an sha an warke, sai mutane suka yi ta siyan shi suna sha da kansu. Wasu ma'anan sun rasa rayukansu. Don haka ya kamata sai an san wanda zai maka, sannan an ci gaba da gwada ka kafin ka fara ɗaukar shan magani a kanka, zai iya illatar da mutum.
Don kamar yadda kika bayani ma, tun da nau'i nau'i ne, kai baka san a'a wanda ke damun wancan shine ke damuna ba, kila daban-daban ne kuma kowanne da maganin da ake amfani da shi. To daga ƙarshe, wace shawara zaki ba ma al'umma wajen ganin sun kare kansu daga kamuwa da shi wannan ciwon sigan da ma duk wasu cututtuka gaba ɗaya?
Da kullum da yana faɗa, rigakafin ya fi magani. Kullum in aka ba da shawaran abubuwan da mutum zai yi da wanda ba zai yi ba, ba wai sai wanda yake da shi wanda yake da ciwon, ciwon ya riga ya zo, kawai ƙoƙarin za a yi kada ya cutar da sauran jiki. Amma wanda ba ya da, idan ya kiyaye zai kawar da ciwon, ba ma zai zo ba, kuma ya fi amfani. Wannan cin abinci mai lafiyan ba sai ƙarami ba, ba sai babba ba, ba sai yaro ba, ba sai babba ba, ba sai mai diabetes ba. Ya kamata kowa ya dinga ƙoƙarin cin abinci mai lafiya. Mu dinga yawaita cin ganye tare da abincinmu, mu dinga yawaita cin 'ya'yan itace. Wanda ba ya da ciwo, 'ya'yan itacen ba za a ce mai ga wanda zai iya bata mai suga ba, amma waɗanda suke da, akwai kuma 'ya'yan itacen da ba za su sha su da yawa ba, kamar kankana, tana da zaƙi sosai. Yadda take da zaƙin nan a baki, idan an sha ta sigan yana hawa. So ba a cewa kar a sha kwata-kwata, amma ana kimanta yadda za a sha ta. Amma sauran su karas, gurji, alayyahu, zogale da ganye dai, kowanne da mutum zai iya sha, mangwaro, a inibi, duka kowanne na da nashi amfanin a jiki. Sannan mu yawaita motsa jiki, ba wai sai mutum ya je ƙwallo ba ko gudu ko me, tafiya da sauri-sauri minti 30 kaɗai ta wadatar in mutum yana yin shi akalla sau 5 a sati. Wanda in mutum zai iya ɗaukar lokaci ko a cikin harabar gida, mutum zai iya yin wannan tafiya. Kawai dai da wuya, amma idan ka gaya ma kanka da amfanin da za ta makan, ko ba ka da za ta hana ka, wanda yake da za ta taimaka, yana da amfani da yaro da babba. Idan mutum ya fara yana ƙarami, in ya girma ya bi jikin shi, zai ci gaba, zai mai amfani. Sannan waɗanda suke da ƙiba sai ƙoƙarin ganin yadda suka daidaita ƙiban suka rage, saboda cututtukan da take illatarwa ga jiki, wanda motsa jikin zai hana. Idan mutum ya ci abinci mai ganye da kayan marmari da yawa a ciki da carbohydrate din a moderation, idan yana motsa jiki, kiban ba za ta zo ta taru ba, kuma motsa jikin zai taimaka ma wadda ta tarun ta.
Rage. An samu amfani biyu kenan.
To madalla, Dr. Khadija, mun gode ƙwarai da lokacin ki da kika bamu. To masu kallo, da fatan kun ji daɗin tattaunawa kuma za ku yi amfani da bayanin da Dr. Khadija ta yi mana. A madadin ita baƙo tamu Dr. Khadija Abubakar Sadiq, a madadin waɗanda suka taimaka shirin namu ya zo muku, ni Safiya Isa Aminu nake cewa mu huta lafiya.